إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani. Kun ji yadda malam ya koro magana da bayanai game da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Wanda daga cikin bayanan da malam yayi, kun ga ya kawo mana abin da za mu iya kiransa watan kashe-kashen kafirci wajen guda biyar. Amma na ga gaba ɗayan guda biyar nan za su iya shigewa cikin guda huɗu, wanda ake cewa akwai kufur inkar, kufur juhud, akwai kuma akwai kufur inad, akwai kuma kufur nifaq ma, wanda nan gaba watakila za mu zo mu ga ayoyin da suka yi magana akan munafinci. Saboda haka wannan bayanai da suka gabata za su nuna mana cewar watan shiriya ta Allah ce. Idan ba Allah ne ya shirye mutum ba, babu yadda za a yi wani ya iya shiryar da shi. Tunda misalin da aka yi yanzu a cikin wannan ayar na cewar an yanke wasu hukunci, duk ma abin da za a yi musu bayani ko a nuna musu ba za su gane ba. So ashe a yi maka bayanin ma ka gane, wannan wata ni'ima ce daga wajen Ubangiji. Ko kuma shi mai bayanin Allah ya bashi hikimar da zai iya yin bayanin har a gane, ita ma hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Abdulkadir Ismail, ban san kai kuma ta ina za ka kalli wannan ayoyi guda biyu wanda suke cikin wannan sura ta Bakara.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. A farko akwai abin da kamar yadda malamai suke cewa tanasub, wato alaka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gama da muminai magana akan sai ya ce musu muflihun. Muflihun, kamar yadda malam ya bayani, alfalah daga alqat'u ne wa shaq. Manufa ka yanke abu sannan ka buɗe abu yadda zai zamanto ya shiga. Manufa muminai su sun zamanto suna da wannan buɗin, su kuma kafirai sai zamanto akasinsa, khatam, sai zamanto a rufe. Munasabar shine nan su a buɗe, Allah subhanahu wata'ala ya buɗe musu wato kirazansu da idanuwansu da kunnuwansu, suna jin komai su karɓa, sai zamanto sun rabauta da waɗannan abubuwan. Su kuma kafirai sai zamanto a rufe suke. Wannan munasaba ce mai kyau tsakanin Ubangiji subhanahu wata'ala yadda yake haɗa waɗannan ayoyin, sai mutum ya ga cewa mutum yana gama da wannan ya shiga wannan, kuma ya fahimci cewa lallai akwai alaka mai ƙarfi, wanda ita alfalah da su kafirai ya zamanto ba su da wannan falah ɗin, kamar yadda malam ya yi bayaninsa. Wanda a urfi banda ma'anarsa na lugha da waye, shine mutum ya zamanto alfawzu bil marghub wan najat min al marhub. Mutum ya zamanto ya samu abin da yake buri, tare da cewa kuma ya samu ɗin nan ya kuɓuta daga abin da yake ki. Sabanin kafirai, wani zai iya cewa to ga kafirai ai sun zamanto ahsanu athathan wa ri'ya, misali ai sun fi kyan gani, sun fi kaza. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala bai yi amfani da kalmar najah ba. Misali a wannan zamanin kalmomin da ake amfani da su kenan, mutum ne najih, ya ci nasara a kasuwarsa yayi. To shin ya samu waɗannan abubuwan guda biyu? A misali a matsayinsa na kafiri, zuciyarsa tana nan, wani arada an zikri ɗin nan fa inna lahu ma'ishatan danka, zuciyar a kuntace take. Shi yasa sai ya sha giya, sai ya sha koken, sai ya sha waye, sai waɗannan abubuwan suna nan sun cunkusa a cikin zuciyarsa, saboda haka ba shi da shi. Kuma alakar misali Ubangiji subhanahu wataala da ya ce wannan zuciyar tasa a doɗe akan wancan, shi yasa kafiri wanda ya zamanto ya kafirta ga Allah subhanahu wataala, saboda ya rasa ɗaya daga cikin abubuwan nan duka, ba shi da su dama, kuma ko da guda ɗaya ya rasa zai janyo wa duniya ne gaba ɗaya matsala. Wa bil akhirati din da Ubangiji subhanahu wata'ala ba su yi imani da lahira ba, shine malamai suke cewa idan mutum bai yi imani da lahira ba, idan bai yi imani da lahira ba, to kar ka ɗauke masa komai zai iya yi. Saboda haka zai samu al'umma gaba ɗaya ya kashe su don ya samu arziki, ba matsalarsa ba ce, zai iya kashe duk duniya.
Tunda baya tunanin wata makoma.
Baya tunanin makoma.
Ko baya tunanin wani abu zai
Baya tunanin wani abu zai biyo ba. Saboda haka zai iya kashe kowa, zai iya hallaka kowa, zai iya cutar da kowa, zai iya yin kowa. To saboda kuma yana tunanin babu wani abu da zai je tarar a nan gaba.
Saboda haka rayuwar tasu ba ta da manufa. Zai zamanto zai iya yin lalata da mata da yawa, su yi ciki, su mutu, su yi waye, wannan ba damuwarsa ba ce. Dalili, saboda yana tunanin dama kawai ai duniya ce, duniyar ce, in ya gama ya samu abin da yake so ya samu. To wannan yawwa mutu wani ahya wa ma yuhlikuna illa dar. Saboda haka kaga babu komai.
Kuma ma nahnu bimab'uthin.
To kuma wannan shi to mustaqinin. To wannan shine alkufur din, alkufur da mutum misali waɗannan ba wai kuma wato ɗaya daga cikin bincike wanda wata professor ta gudanar, wanda misali yana nan a ɗaya daga cikin manya-manyan jami'o'i na Cambridge kuwa, wato har su waɗanda suke cewa ba su yarda da Allah ba, atheist kenan, wato mulhidun da ake kiransu na wannan zamanin, da yake ƙwaƙwalwa ita ba ta ƙarya, akwai waɗansu abubuwa da suke in aka samu su irin wannan abubuwan aka gwada kwakwalwarsu can ta yarda da Allah ɗin. Shi yasa da suka yi binciken sai suka gano da an ambaci Allah a lokacin da aka sa musu wannan abun, suna cikin wannan abun, to wannan abun sai ya harba, sai sun ji a cikin zuciyarsu.
Ya motsa.
Saboda haka kufur ɗin nan da kamar malam ya bayani, lullubewa ne, sun lulluɓe shi ne, sun lulluɓe shi kawai. Sun san akwai wannan, irin yadda Fir'auna ya san waje hadu biya wasu taiqanatha anfusuhum zulman ne wa uluwa, kar ya zamanto. Shi yasa har shugabansu na wannan zamanin, wanda shine zaka iya cewa yake daga tutar Dawkins misali, idan aka kalli hirarsa da ake yi da shi, in aka yi maganar Allah da barbarci ake. Ai akwai yiwuwa dai wani abun, akwai yiwuwa shekara miliyan kaza baya, akwai yiwuwa babu tabbas a cikin waɗannan abubuwan. To wannan rashin tabbas ɗin shi ne zai janyo cewa zuciyarsu da aka doɗe ta suna cikin azaba, azaba mai tsanani. Saɓanin muminai da suka zamanto suna da fala, sun samu abin da suke so kuma sun kuɓuta daga abin da suke. Shi yasa mumini ne kadai za ka same shi wanda ya zamanto ya sifantu da wannan, duk kuncin rayuwa da zai shiga ba zai kashe kansa ba, ba zai kashe kansa ba. Amma za ka ga cewa hamshaki babban mai kuɗi wanda ya samu komai a duniya, za a same shi a ɗaki ya rataye kansa. Saboda me? Saboda zuciyar ba ta karɓu ba. To kuma ita kuma zuciya nan sirrin abubuwa suke. Idan ya zamanto zuciyar ta zamanto a doɗe, to sai ya zamanto gaba ɗaya mutum ya tarwatsa abubuwansa, ba zai zamanto ba. Saboda haka Ubangiji Subhanahu Wataala da ya magana waɗannan kafiran ya zamanto an doɗe zukatansu, shi yasa aka ce ƙaramin kafirci wanda malam ya ishara zuwa gare shi, idan mutum ya sifantu da shi to shi ma ya shiga ciki, ya shiga uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin kusuf ya yi magana cewa yake cewa yake ya ga mata aktharu ahlin nar. Sai take tambaya, suke cewa Rasulullahi, saboda me suka zamanto aktharu ahlin nar? Sai yake cewa yakfurna. Sai suke cewa yakfurna billah, Allah suke kafirca? Ya ce a yakfurna al'ashira, suna butulcewa. Kaga butulci, saboda kiriki mutum ya san daidai sai kuma ya lulluɓe. To wannan a cikin zuciyarsa ya san ya faɗa, amma hankalinsa ba zai kwanta ba, irin yadda kafiri ma hankalinsa ba zai kwanta ba. To innal ladhina kafaru, waɗannan da suka zamanto sun kafirta har suka zamanto sun sifantu da wannan, su sun fi kowa shiga uku, kuma shiga ukunsu a bayyane yake, duk da cewa akwai waɗanda za su fi su shiga uku, waɗanda su ne munafukai, wanda ayoyin za su zo su yi magana akan.
Gaskiya ne. So kaga a nan yanzu bayanin da kake na waɗanda su a can can cikin zuciyarsu sun akwai Allah, sun yadda. To amma kuma a baki za su iya gaya mutane ko kuma aikace su ce su ba su yadda. Yanzu kamar Iblis. Kaga ai ba yadda za a ce Iblis bai san Allah ba. To kafircin Iblis kaga kafirci ne kawai na kangarewa, wanda za mu iya kiransa da kufru inad. An banda kangara, ai Iblis ya kamata a ce ya fi kowa sanin Allah. Tunda in ka duba inda aka yi shi da inda ya zauna da kuma yadda aka taso, yanayin halittarsa. Amma duk da haka sai ya zo ya butulce, ya kangare. To hatta waɗannan na zamanin nan da ake cewa suna cewa babu Allah, in aka zo ana tattaunawa da su sukan yadda da Allah ɗin. Amma sai su nuna maka su ba da Allah suka yadda ba. Ina ga wani bincike da wasu likitoci suka yi a ƙasar Rasha. Wani daga cikinsu bayan wannan binciken, shi ma yana daga cikin wanda suke ganin ba su yadda da Allah ɗin ba, babu shi kawai. Aka ce to duk waɗannan abubuwan da aka samu a cikin kaunu, a sama da ƙasa da wannan abubuwan da ya aka yi aka samar da su, sai ce kawai ɗabi'a ce ta samar da su, ko kuma haka suka zo kwatsam. To a cikin binciken da suke yi, sai aka ce musu to idan mutum ya mutu wa ya kashe shi? Suka ce ko dai ya gaji da zaman duniya ne, ya tsufa, ya sha wahala, Ko kuma an samu wani kuskure, wasu abubuwa a jikinsa sun tattaɓu, ba a gano da wuri ba.
To waye ba a samu kuskuren ba?
Amma in an gano da wuri ba lallai ba ne ma.
Ya kamata ko mutum ɗaya ne a samu wanda shi duk ya kiyaye waɗannan kuskuren, yana nan yana ta rayuwa miliyan shekaru bai mutu.
To yana ta rayuwa. To abin da aka yi, sai da su wani mutum ya zo gargara, suka shirya wani kamar ɗan akwati ne na gilas, wanda izo gargara ɗin aka sanya duk irin na'urorin da za a iya gani ya aka yi, wane ne ya shigo ya zare ran. Da an rufe shi, an zo aka saka kyamarori wanda duk motsi za su iya ganewa. Kuma gurin eh, kuma sannan wanda ai yake kalubalantar su ne yake cewa abin da zai sa muku ga yadda cewa akwai Allah, kowane mutum akwai abin da Allah ya sa masa, kuma sai wannan abin Allah ya ga dama sannan yake cire shi, sannan mutum sai ga ya ruɓe ya mutu.
Kuma an yarda ran nan akwai shi.
To sai suka ce su suna son su gano abin nan ɗin. To da aka yi wannan, idan da harbin gilashin da aka yi wannan ɗan akwatin aka yi da shi ba zai fashe ba, duk abin da za a samu ba zai fashe ba. An tsira ido, kyamarori sun tsira ido, manyan wanda ba su yarda da Allah ba sun tsira ido.
A ɗau mala'ikan mutuwa a hoto.
Kawai shine kawai sai suka ji gilas ya karye baras. Kawai sai suka ga wannan mai wanda ya je gargara ya daina motsi. Kuma duk kyamarorin abin da suka ɗauka an zo an bi ba a ga komai ba. Sai wannan ɗaya daga cikin nasu ya ce to wannan ƙarfin da ba mu yarda da shi ba, ba mu san shi ba, ba mu san ta inda izo ba, shine Allah. So da yawa wasu su an ce sun gamsu, wasu kuma kawai sai suka zarce akan inad ɗin. Tunda kaga yanzu akwai wanda za ka iya cewa duk da kafirci ina ga ba zai zama uzuri ba. Akwai wanda kwata-kwata bai san komai ba, zai iya cewa shi kawai bai yarda ba, bai yarda da Allah ba, kawai bai yarda da addini ba, saboda ba shi da wata hanya da zai iya gano addinin, ko saboda ya yi nisa da inda ake addinin, ko saboda ina wata rayuwa ne shi kaɗai. Wannan shine za mu iya saka shi a cikin kufur inkar. Amma na juhud, yanzu akwai wanda za ka ga wasu dalilai ne suka sa yin imanin, kamar yadda malam ka faɗa maganar hasada ɗin nan, ko maganar ƙarya, ko maganar girman kai. Akwai wanda kamar yanzu Yahudawa da suka ƙi yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi yarda da addinin musulunci, ai juhud ne. Sun san abin da aka zo da shi gaskiya ne, amma me yasa wani mutum ba ɗan cikinsu ba izo da wani abu saɓanin abin da suka saba da shi, ko kuma suke ganin ya kamata i zauna a cikinsu, tunda sun ɗauki kamar annabtar kamar wani gadon gidansu ne ga baki ɗaya, ko addinin ma ya kamata ya zamanto nasu ne su kaɗai. So da ire-iren waɗannan dai wanda za su nuna mana yadda Allah Maɗaukin Sarki yake ikonsa, wanda in ka kalli khatamallahu ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa ɗin nan, wanda zai nuna maka cewar watan aiki ne na Allah, hikima ce ta Allah, kamar yadda na faɗa a baya, magana shari'a, samunta ko kuma rashin karɓarta. Kaga waɗannan mutanen da aka yi musu wannan hukuncin, hanyoyin da ake karɓar shari'a ko ake gane shari'a sai ya zamanto an sa musu wani tarnaƙi. Kunnan zai ji amma ba zai yi ji wanda zai amfani da shi ba.
Ji irin na
Sannan idan zai gani, watakila ma baya amfani da gilashi kamar yadda suke amfani da gilashi, amma kuma zai ga shiriyar nan amma ba zai gane ta ba, ba zai abin nan ɗinta ba. Sannan hanyar da ta idan ko ta kunne yadda shiriyar za ta tafi ta je ta faɗa gurin, ita kuma zuciyar an je an lulluɓe ta da wani abu wanda in ta faɗa ma sai ta kwaranye, kamar hadisin da ka kawo, kifaffen kofi, wanda duk abin da za ka zubo masa don ya shiga ciki ba zai iya shigowa ba, in ma ya shiga zubewa zai yi. So Allah Maɗaukin Sarki, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin waɗanda za su zauna akan shari'a kuma su tabbata akan shari'a ɗin. So ban sani ba ko akwai wani abu da za mu sake kallon wannan ayoyin ta wani ɓangaren, ko mu tsallaka kashi na biyu ko in ce na uku a cikin ayoyin da suke cikin wannan sura.
To da yake wannan yanzu shi ake yayi, dole za mu tsaya mu gwangwaje shi sosai, saboda wani bincike da BBC suka gabatar wanda suka ce a sashen Turanci aka yi, suka fassara zuwa sashen Hausa, sun ce nan da shekara 100 za a daina kowane addini, da Musulunci da Budanci da Kiristanci da Yahudanci duka za a dawo ba wanda ya imani da Allah.
To. Gaba ɗaya ma. To ai alƙiyama ta baki ɗaya.
To wannan binciken nasu in ka lura ai yayi daidai da ahadisin da suke zuwa cewa idan alkiyama ta kusa tashi ba za ka samu wanda zai ce Allah Allah ba. Kenan zai zama nan gaba mafi tsadar abin da ɗan adam ya mallaka a rayuwarsa shine imani.
Kuma mafi yawa abin da ake yaƙa ta kowace hanya shine imani.
Imani da masu imani.
Da masu imani. Sannan Allah zai buɗe wa ɗan adam hanyoyi ga su nan barjak na imani, amma ko ba za su amfane shi ya imanin ba. Bisa Allah ta'ala ce qul unzuru ma za fi samawati wal ard wa ma tugunil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Wa in yara kulla ayatin la yu'minu biha wa in yara sabila rushdi la yattakhidhu wa in yara sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila.
La yu'minu biha. La yattakhidhu sabila. Yattakhidhu. Subhanallah.
So da haka Allah subhanahu wataala yanke wannan, kuma za mu gane dukka wato zurfafawa da malamai suka yi wajen nawwa a cewa kafirci kala-kala ne. Wannan akwai hikima cikin wannan binciken da suka yi akan Alkur'ani cewa kowa zai kafirta ne amma ta wata hanya daban. So wannan zai kafirta ta waccan hanya, wannan ta waccan hanya, waccan ta waccan hanya, amma dai ƙarshe hukuncin su ɗaya, amma kowa hanyar da ya kafirta daban. Misali suka ce akwai kufur takdhib. Su suka kafa hujja da aya cikin suratul Ankabut aya ta 68 cewa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kadhaba
Bil haqqi lamma.
bil haqqi. Kaga nan laifi bi Allah ya faɗa, yayi wa Allah ƙarya ko kuma ya ƙaryata Allah. Ma'ana abin da babu ba na Allah ba ne ka jingina wa Allah, kamar dokokin umarni ko hani da makamantansu, ko kuma ga na Allah ka ƙaryata na Allah. Tun duk lokacin da aka ce aya, abin da ke faɗowa a ranmu shine akwai shar'iyya akwai kauniya. Shar'iyya su ne dokokin da Allah ya saukar na aiko a bari ko labaran da Allah ya bayar, su ake kira shar'iyya. Kauniya kuma duk abin da idonka zai iya gani na halittun Allah, duk wannan ayoyi ne. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa min ayatihi manamukum bil layli wan nahar wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa min ayatihi kaza. Waɗannan duk ayoyi ne na Allah subhanahu wataala. To waɗannan ayoyi me amfanin su da Allah ya saukar? Domin su nuna mutane akwai Allah. Wani ya taɓa zuwa mulhidi ya samu wani malami ya ce masa shi fa bai yadda akwai Allah ba. Shi ce baka yadda akwai Allah ba? Ya ce to ka yadda kai akwai ka? Ya ce shi ya yadda akwai shi. Ya ce to sai ya ɗauko masa map na duniya wanda aka yi na zane, sai aje masa map ɗin a gabansa, sai ya ce wannan map ɗin, wannan zanen da aka yi nan ne Afirka, nan Asia, nan kaza, nan kaza, wannan shi ya samar da kansa ko yinsa aka yi? Sai ya ce a wannan ayi aka yi. Ya ce da me aka yi? Ya ce da roba. Waye? Ya ce wani ƙwararren mai zane ne ya zana map ɗin duniya ɗin. Ya ce to yanzu kai ƙwaƙwalwarka ta yarda cewa wannan abin akwai wanda ya shi? Ya ce eh, tabbas akwai wanda ya shi. Ƙwaƙwalwarka ba za ta yarda cewa ba wanda ya shi ba? Ya ce a babu, ba za ta taɓa yarda ba. Saboda me yasa ƙwaƙwalwarka ta karɓi cewa wannan abin ba zai yi a ce ba wanda ya shi ba? Ya ce saboda ai gashi ina ganin sa, kuma sannan na ga da roba aka yi shi da kaza. Sai ce to kaga bambanci tsakanin wanda Allah ya toshe wa basira da wanda Allah ya buɗe masa. Yanzu wannan wani ne ya yi tunanin akwai wannan duniyar, sai ya kwatance da wannan robar. Kai sai ka ɗauki wanda aka yi kwatancen sai ka yarda da shi, amma na asalin kuma sai ka Musa shi. Shi wancan da yake na akwai ɗin ka ce ba wanda ya shi, wannan kuma da aka yi kwatancen ka yarda cewa akwai wanda ya shi. Yace to kaga toshewar basira ce, in Allah ga dama sai ya ganar da kai sai ka gane, in ka Allah bai gane ka ba za ka gane ba. Yace kaga na ɗaya kenan. Yace na biyu, sai ya tambaye shi asalin mutum. Yau sai ka masa kai wata magana ta Abu Hanifa da aka ce wasu waɗanda suka ce ba Allah sun zo sun same shi, suka ce ya Imam, mun zo ne muna tambaya akan an ce akwai Allah. Sai ce akwai Allah mana. Ka ce a babu. Sai ce kai ni ba ma nan ne ya dame ni ba. Jirgin ruwa ne aka ce gashi can yayo lodi daga wata ƙasa da mutane da kaya duk suna ciki. Jirgin ruwan nan shi kaɗai ba tare da mai tuƙa shi ba, ba tare da mai kula da shi ba, ya ɗauko mutane da kayan nan ya taho ta ruwa, ya keta tsakanin ruwa, ya zo ya aje fasinjoji da kayansu, ya ɗauki wasu ya koma shi kaɗai. Suka ce a ai ba zai taɓa yiwuwa jirgi shi kaɗai
Yi wannan aikin.
ya wannan aikin ba. Sai ce to yanzu ku ƙwaƙwalwa ku ta yarda cewa wannan abu ƙwaya ɗaya daga cikin halittun Allah akwai mai tuƙa shi, amma wannan duniya ku ce ba mai tuƙa ta.
Buƙata. Gaskiya kam.
Yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ard. Wannan duk gudanarwar da ake, rana ta fito ta faɗi, yamma ta yi, a haifi mutum ya girma, ya rasu, duk wannan ku ce kuma ba mai yin wannan, shi yake yin kansa.
To kaga ashe kenan yadda dokta yake ga mana cewa shi kufur shine taghtiya, mutum ya rufe wato abin nan, ya ga abin ko ya ga ayar amma sai ya rufe. Sannan na biyu suka ce akwai kufur takazib, shine na ɗaya, kufurul ibai wal istikbar. Wani ya ga gaskiyar kuma an masa bayanin ya gamsu, amma girman kai ya sa ba zai karɓa ba. Kaga kenan a cikin kafirai akwai wanda ya san Allah, ya san gaskiya, amma girman kai ba za ta sa ya zo ya bi Allah din ba. Sannan suka ce akwai kufur shakki wa dhann. Shi wannan ya yarda akwai Allah, kamar da ka faɗa dokta yake gaya mana cewa kwakwalansu suna cewa akwai Allah, amma kuma sun ƙi su faɗa da baki.
Yanzu wannan malam maganan nan ta wanda suka yarda da Allah Yau wato ina ga magana ce mai faɗi, kamar yadda ka ce yayinta ake yi a yanzu, duk da dai wannan yayi ne mara kyau.
Kufur dhann wa shakk.
To amma dai ina ganin saboda yanayin lokaci bari mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu cikin shiri na gaba sai mu tashi a kanta. Jama'a masu kallon mu da bin mu a cikin wannan shiri, mu ne muku fatan alheri, mu haɗu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إنه القرآن حيث المعجزات.